Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wani lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahuran 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan mako muka karɓi bakuncin a babban bakonmu Alhaji Adamu Muktar Unguwar Gini, ko in ce Honorable Adamu Muktar Unguwar Gini. Ga waɗanda suke bibiyar kafofin sadarwa na zamani, za mu iya cewa ba bako bane a wurin ku, domin ya kasance babban mashawarci na musamman ga tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan al'amura da suka shafi tsare-tsare da harkokin karɓar baƙi a gidan gwamnati, wato protocol kenan. Kazalika yanzu haka shine shugaba na gamayyar ƙungiyoyin matasan jam'iyyar APC na jihar Kano. Alhaji Adamu Muktar Unguwar Gini, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwarani ne kamar kullum. Da fatan za a biyo mu don jin tsarabar da kwamar ya shigo mana da ita. Bisa al'adar shirin a Unguwar Gini, mukan bayar da dama ga bako da ya shigo cikin minti 5, watakila in ta yi tsayi zuwa 10 na farkon shirin, domin ya gaya mana takaitaccen tarihi na gwagwarmayarsa a fagen siyasa ko harkokin mulki. Daga wani lokaci ka shigo wannan da'ira?
Alhamdulillahi, yau kusan shekara, Allah zan ce shekara 26 kenan ake ta gwagwarmaya a mataki na siyasa. Daga 1999 zuwa 2003 na tsinci kaina a cikin shugabanci na jam'iyyar APC na chapter Unguwar Gini. Chapter a jam'iyyar PDP kenan. A wannan lokaci. Sannan a wannan lokaci na zama shugaban ƙungiyar matasa na ƙaramar hukumar Birni, lokacin marigayi Alhaji Sabo Muhammad Ɗantata yana shugaban ƙaramar hukumar Birni, duka a wannan lokacin a jam'iyyar tamu mai albarka, jam'iyyar PDP a daidai wannan lokacin. So tun daga wannan lokacin aka fara gwagwarmayar siyasa har zuwa wannan lokaci da muke ciki a yau. Kuma alhamdulillahi an taka matakai daban-daban, da kan matakan ƙungiyoyi zuwa matakai na mulki, that is na cikin gwamnati kenan. Na yi wato sakataren kuɗi na majalisar matasa ta jihar Kano, wadda ake kiranta National Youth Council of Nigeria. Sannan na samu dama an zaɓe ni a matakin ƙasa gaba ɗaya na Ma'aji a majalisar matasa na ƙasa gaba ɗaya, wadda dai ake kiranta National Youth Council of Nigeria, wadda aka zaɓe ni a matsayin National Treasurer.
A ita wannan ƙungiya?
To daga nan ne, bayan wannan lokacin an yi wannan gwagwarmayar, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci da in zo ne masa mataimaki na musamman wanda ake kiransa Senior Special Assistant akan abin da ya shafi samarwa da matasa aikin yi, wato SSA empowerment ɗin nan. Aka gudanar da wannan mulkin. Bayan mun dawo gwamnati ta biyu, karo na biyu mulkin nasa, nan ma ya kuma bani matsayi na SSA on Youth Affairs, wato abin da ya shafi harkokin matasa. Bayan an yi wannan, daidai wannan lokacin, ba ɗan bai wuce wata 2, wata 3 ba, mai girma gwamna ya ce to bari in dawo da kai ofis ina gaba ɗaya. Wannan lokaci shine kuma mai SSA protocol, wato babban mataimaki na musamman abin da ya shafi saukar baƙi da zirga-zirga da kuma tarar baƙi na ofis a ofis mai girma gwamnan jihar Kano. Daga wannan lokacin shi ma ban jima ba kaɗan, mai girma gwamnan jihar Kano a wannan lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗaga likafata, wanda ya ban special advisor, babban mai bashi shawara akan abin da ya shafi a harkar protocol, wanda na shugabanci wannan hukuma har zuwa lokacin da aka bar gwamnati. Bayan mun bar gwamnati, Allah da ikonsa, ɗan lokaci kaɗan lokacin shugaban ƙasa a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ci shugaban ƙasa. Nan dai mai girma gwamna ya ce ba zan baka ba, ya kuma jawo ni ya ce in zama babban mai bashi shawara, special advisor akan dai protocol ɗin, a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To, bayan haka a ƙungiyoyin dai ina jagorantar ƙungiyar gamayyar ƙungiyar matasa na jam'iyyar APC na jihar Kano wadda ake kiranta Coalition of APC Youth Movement, COYAM kenan. Wannan shine a taƙaice irin ɗan gwagwarmayar da aka yi a cikin gwamnati kuma a cikin ƙungiyoyi.
Kowa ya ci zomo ya ci gudu.
Wannan haka yake.
A waɗannan matakai na damammaki da ka samu daki-daki da ka kawo mana takaitaccen wannan tarihi na gwagwarmaya, wanne fage ne ko wanne ɓangare ne ka tsinci kanka a cikin ƙalubale da ka game da wani al'amari na raɗaɗi da ya tsaya maka a zuciya ka kasa mantawa da shi? A cikin wannan gwagwarmayar da kai, akwai wani abu da ya faru da kai wanda darasi ne mai raɗaɗi da ba za ka manta ba?
To, a gaskiya ba abin da ya tsaya min irin lokacin da muka fito muna ƙoƙarin fafutukar ya za mu yi mu kafa wata ƙungiya mu a matsayinmu na matasa wanda muke da alaƙa da matasa a kowane mataki a cikin wannan jihar Kano da kuma ita kanta jam'iyyar APC, mu kawo shirin da ko kuma tsare-tsaren da za su kawo ci gaba da haɗin kai domin samun nasarar jam'iyyar APC, musamman ganin cewar mun shiga zaɓe, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ba mu ci a zaɓe ba, a sanar da mu ba, duk da magu-magu da muka fuskanta a wannan zaɓen. Yasa to ya kamata mu ga a ina muke da matsala, a ina kuma ya kamata mu gyara. Mu matasanmu muka zauna muka fitar da tsare-tsare, muka fitar da shugabanci. To Allah da ikonsa, lokacin da aka fitar da shugabanci ni bana nan ba. Suka haɗu wanda ya kasance da kowane ɓangare na jihar Kano akwai shugabanci, wanda kuma duka ɗauko mun ɗauko wanda yake daga ɓangare, kamar ni kaga ina daga ɓangaren majalisar matasa, an duba alaƙa ta da harkar matasa a ƙasa ma gaba ɗaya, ba ma wai maganar jihar Kano ba. To mun dubi akwai wani Aliyu daga shi ma Kano South, mun dubi alaƙarsa da shugabanci da yi, aka duba na abin da ya shafi harkar ɗalibai. Sannan akwai Jamilu daga ƙaramar hukumar Bichi, shi ma daga Kano North.
Kano ta Arewa.
Duk Kano ta Arewa. Duka an dubi wanda suke zaƙwaƙwarai, aka fito aka fitar da shugabanci na wannan. To abin da ya dame ni shine wasu da suke ganin cewar daidai wannan lokacin da muka yi ƙoƙari muke tunanin haɗa kanmu domin kawo ci gaban jam'iyya. To wannan ƙalubalen shi ya fi damu na ma fiye da na cikin gwamnati da muke ciki. Domin mun tsinci kanmu ba gwamnati ba ce, ba kuɗi ake bayarwa ba, ba neman kuɗi muke ba, neman haɗin kai da ci gaba. Amma wasu suka ɗau ƙudurin cewar sai sun karya wannan tafiya tamu. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da na fuskanta a siyasa wanda yake
Wato duk da babu gwamnati a matakin jiha, kuna kuma fuskantar ƙalubale ma na ku haɗa kan abokan tafiya.
Sosai kuwa, saboda abin da yawa abin da suke tunani irin tsarin da muka tako da shi, sai suke ganin kamar cewar muna da wata manufa, kuma wallahi al'azim manufanmu shine ya za jam'iyyar APC ta ci zaɓe, ya za a likafata da darajarta ta yi gaba, ya za a samu haɗin kai ga shugabanni, ya za a samu haɗin kai gare mu. Saboda yunƙurin da muka taso da yawa, kafin ma mu fara komai, sai da muka ɗauko kafatanin masu ruwa da tsaki na jihar Kano, daga kan zaɓaɓɓu da wanda suke riƙe da muƙaman gwamnati da wanda ba su da riƙe da muƙaman gwamnati. Kowanne sai da muka je ƙafa da ƙafa muka kai masa ziyara, muka kuma gabatar masa da ƙuduri da manufofi na abin da ya janyo ya sa muka haɗa kanmu. Abin da muke nema daga gurinsa shine sa mana albarka da kuma ba mu shawarwari, kuma ya yarda cewar wannan tafiyar ta haɗin kai ce.
Sannan in yana da mabiya bayansa, ya ba su umarni a haɗu domin samar da manufa ɗaya da tafiya ɗaya ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na uba kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Kano gaba ɗaya. Sai da muka kewaya gaba ɗaya jihu abin nan ƙananan jagororin nan gaba ɗaya. Bayan mun gama da su, sun yi amanna da tafiyar, sun kuma yadda cewar waɗannan shugabannin da suka gani wanda za su jagoranci wannan tafiyar, sun yadda da ingancinsu, sun yadda da darajar, sun yadda kuma cewar suna da alaƙa da matasa. To na sai ta janyo muka samu ɗaukaka daga tashin farko. Muka fara muka ce, to me ya kamata mu yi? Cewar mu zo mu ƙaddamar da shugabanci na jiha a wannan jiha tamu. Muka zo muka ƙaddamar da shugabanci, aka zo masu ruwa da tsaki suka hallara, suka ji daɗi, suka ce to jam'iyyar APC yanzu ta fara ƙanshin ɗan na goma ake cewa da Ɗan goma.
Turare ɗan goma.
Muka zo aka fara ta gwagwarmaya. To muna ciki a cikin wannan yanayin, sai da yawa wasu suka nuna sha'awar bari su ba da gudunmawa domin sun gamsu cewar wannan tafiya tafiya ce mai inganci da za ta haɗa kan matasan jam'iyyar APC da ma matasan jihar Kano gaba ɗaya. To a wannan lokaci babu wani kuma mahaluki da muka ce yau muna da buƙatar neman taimako na kuɗi daga gurinsa, babu shi. Suka zo.
Ku ne kuka ringa dukan jikinku da ɗanyen kara kuna gudanar da al'amuran.
To daga baya sai muka samu shi shugaban majalisar, shugaban jam'iyyar APC a wannan lokaci ya ce to ai ya ba za ta yi gudu, menene ta Hausa da ake cewa, ba zai yiwu a to 'ya'ya su to kuma su tafi haka ba tare da an ba da wata gudunmawa wanda za ta tallafa wa yadda za ku gudanar da aiki. Shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya saka masa, shi ma ya ɗauko kuɗi ya bayar, ce gashi. Shugaban majalisar, mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, Sanata Dr. Barau I Jibrin, shi ma ya zo ya ce gashi. A Honorable Dr. Murtala Sule Garo shi ma ya zo ya ce gashi, na yadda. Honorable Abba Bichi, ɗan majalisar tarayya mai kula na wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, shi ma ya zo ya ce gashi. A shirye yake ya ba da wannan gudunmawa. A sorry, ya kawo gudunmawa sai ya bayar. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ma ya ce gashi. Abdullahi Abba zai ce gashi. Kowannen a ciki suka dinga ba da gudunmawa.
Da jagororin da suka yarda cewar tafiyar ta gyaran ce.
Yawwa, suka yarda da gyara. To muna tafe sai muka zo sai muka ce to shi kenan, wannan kuɗi mu ba mu taɓa su ba. Abin da ya kamata mu yi shine duk abin da za mu yi, za mu dinga gudanar da abubuwan da suka shafi yau da kullum. Akwai matsaltsalu da yawa da yake damun matasanmu. Musamman wasu za ka gani abin da ya shafi harkar lafiya ne, mutuwa ce, ɗaurin aure ne, harkar karatu ne. To maimakon a zo a sa kuɗin nan a gaba, mu yi haƙuri mu bar wannan kuɗin. Duka activities ɗin da zai dangan ƙara alaƙar mu da matasa, idan an taso da wata buƙata, mu ɗau kuɗin nan mu yi amfani da shi. Allah da ikonsa muka dinga gudanar da haka.
Kuma kowa ya yadda.
Kuma kowa ya yarda, kuma kowa ya gamsu cewar wannan tafiya haka take. To muna cikin tafiya, ɗaya daga cikinmu wanda shi ne zonal coordinator na Kano Central, Malam Nasiru Bala Ja'oji, kuma wanda a yau shi ne babban mataimaki na musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wato ɗan harkar citizenship and leadership, kuma ɗan garin ƙasar Hausa, ya ce shi gaskiya a matsayinsa na matashi ya zama tilas ya ba da gudunmawa mai ƙarfi na yadda wannan har abin zai yi, ya gamsu da shi a matsayinsa na Na matashi ɗan uwanmu.
Na matashi dan uwanku.
So ya gamsu da tsarin da aka zo da shi. So da Allah da Annabi yana son duk yadda za a yi ya ba da gudunmawarsa domin a samu nasara akan wannan tafiya. Sai muka zauna muka ga to kai me kake so, a wace irin gudunmawa kake da niyyar ka baya?
Sai ce shi duk tsarin da aka zo da shi, shi zai ba da gudunmawa, amma ya fi so ya ba da gudunmawar da aƙalla za ta taɓa rayuwar matasanmu da suke ƙananan hukumomi 44 nan. Sun ce masa to tun da haka kake
Amma kuma ƙarƙashin jagorancin ku yake so ya bayar da wannan gudunmawa.
Eh. Domin a ƙarfafa wa matasan su gane cewar har yau har gobe idan matasa suka samu dama, to 'yan uwansu matasa su za su fara waiwaya.
tafiyar domin
Na ce musu to shikenan. Sai ce to ya za a yi? Sai na ce to za mu yi zagaye na local government 44. Local government 44 nan za mu zagaya mu ƙaddamar da reshen wannan ƙungiya na mazaɓu da na local government. Saboda haka in mun je can sai mu yi ƙoƙari mu ga ta yaya, wani tsari za mu fito da shi wanda za a samu a ba da tallafi a wannan ƙananan hukumomi. Sai ce to yayi. Sai muka fito da tsarin cewa kowace local government in mun je za mu ƙaddamar da wannan ƙungiya, za mu ba da tallafi.
Haɗa ba da bayar da tallafi.
Yau haɗe da bayar da tallafi na aƙalla mutum 100 a Kowace ƙaramar hukuma.
a kowace ƙaramar hukuma.
To Allah da ikonsa mun yi wannan. Ina mai amfani da wannan damar sanar da kai cewar nan take wuri na wugar wuri, Honorable Nasiru Bala Ja'oji ya ba mu kuɗi naira miliyan 88 domin mu fara aiwatar da mu je mu gudanar da wannan abu.
Turƙa shi. Miliyan 88.
Miliyan 88. Kuma mun gode wa Allah subhanahu wata'ala, a yau ina sanar da kai cewar mun yi local government ɗaiɗai 28 A cikin 44.
a cikin 44.
Kuma Allah ya so ya yarda su ma local government ɗin da ba mu samu mun aiwatar da wannan ba, wanda an ɗan samu dalilai musamman na shugaban, sorry, wasu daga cikin 'yan majalisarmu da suka shigo na tarayya da sanatocinmu da suka dana, wanda suke da sha'awar su ga cewar su ma sun shigo wannan tsari, an tafi da su kuma an gudanar da su a ƙananan hukumominsu. Wannan shine abin da ya jawo tsaiko na ba mu aiwatar, ya je kawo jinkiri na ba mu aiwatar da raguwar wannan local government ɗin da ba mu yi ba, wadda akwai kamar Tudun Wada da Doguwa, mun riga an fitar da dana da tsari.
Jinkiri. suka rage
To sai kuma daidai wannan lokacin muka samu labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa marigayi a Muhammadu Buhari, abin da ya hana ba mu je Tudun Wada da Doguwa ba. In Allah ya kai mu nan gaba kaɗan, da zarar nan da sati 2 Allah ya so ya yarda mun samu rahoton cewar akwai local government ɗin da suka gama tsare-tsarensu, to Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da muke yi.
Kafin ka ɗora, Comrade Adamu Muktar Unguwar Gini, ka faɗi adadin kuɗin da Malam Nasir Ja'oji ya iya tallafawa don tallafinsa ya taɓa matasa kai tsaye.
Gaskiya ne.
Duk da cewar sauran jagorori da ka lissafo sun bayar da gudunmawa a cikin wannan tafiya taku, ba su fayyace kai tsaye cewar irin wannan tallafi za a yi ba. Amma da kuka haɗe kafataninsu da dunkulalliyar gudunmawar da suka bayar ku, aƙalla ya kai nawa nasu?
Su ma dai sun bayar, su ka san gudunmuwarsu shi kaga shi ya fito da cewar ga abin da Yake so a yi.
yake so a yi.
Gashi ya fito da jadawalin yadda yake so a gudanar da wannan. Su kuma sun bayar ne
a dunkule kawai don gudanar da harkokin ƙungiya.
Yawwa, domin yadda za a ci gaba da harkokin ƙungiya. Kuma ƙungiyar nan tamu mun yi duk wani ƙoƙari da za mu yi, musamman abin da ya shafi harkar ilimi. Da yawa wasu daga cikin mutanenmu mun ba da tallafin ilimi. Da yawa wasu daga cikin matasanmu mun ba da tallafin abin da ya shafi harkar lafiya. Da yawa wasu daga cikin mu an yi mu rashi, mun ba da tallafi. Da yawa wasu daga cikin mu harkar ɗaurin aure an ba da tallafi. Da yawa wasu daga cikin mu wani yanayi na rayuwa ya sa akwai buƙatar a tallafe su, an yi wannan abubuwan. So wa'annan abubuwan da na lissafa ma yanzu, kusan duka wa'ancan kuɗaɗen da su shagorori suka bayar, da su aka yi gudanar da Irin wa'annan ƙwarai da gaske.
aka gudanar da waɗannan hidindimu. Na'am. To in haka ne, me ya janyo rabuwar kai da samun baraka cikin tafiyar har wasu suke neman cin dunduniyarta?
Ka san da farko wasu suna zaton cewar Kamar akwai ƙuduri na abin da ya shafi harkar takara ta gwamna. Ba don komai ba, a yanayin da muka fito da tsare-tsaren da yanayin yadda muke gudanar da harkokin ƙungiyar, so da yawa wasu sai suke tunanin a wani ƙuduri muke da shi na abin da ya shafi harkar takarar gwamna. Ba su tsaya sun yi bincike ba, to sai suka dinga ƙoƙarin cewar bari su bi ta nan, bari su bi ta can, su ga cewar sun gurgunta abin da ya shafi harkar tafiya. Allah da ikonsa, mu da muke da kyakkyawar zuciya, kuma Allah ya ga me ƙudurinmu, mu ƙudurinmu haɗin kai da kawo ci gaba ga jam'iyyar mu ta mai albarka ta APC ƙarƙashin jagorantar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mu ba mu ji ɗar ba har muka yi, kuma gashi kuma muna kan nasara, mun Allah da za mu samu nasara a gobe.
To amma a tafiyar taku ba wani ɗan takara ko mai neman takara da kuka ware da kuke tunanin za ku goya wa baya idan lokacin zaɓe ya zo?
To ai wannan ba shine ƙudurinmu ba. Ai muka ɗauko ba za mu kai ga nasara ba. Ai ƙudurinmu shi Yawwa, ya jam'iyyar APC ba alhakinmu ba ne mu fito da ɗan takarar gwamna.
Tunda kun ce haɗin kai kuke nema.
Ba kuma alhakinmu ba ne mu ce wane shine ɗan takarar gwamna. Mu alhakinmu shine mu samu a samar da haɗin kai, mu yi wa jam'iyya biyayya, mu yi wa kuma jagorori da shugabanci biyayya. Eh, ba mu da wani ƙuduri ko wani tsari na wani takarar gwamna, ba mu da shi gaskiya. Tunda abu ne ma lokacin bai ba. Idan kuma lokacin yayi, mu jam'iyya za mu yi wa biyayya. Tsarin duk da ta fito da shi.
Duk wanda jam'iyya ta tsayar ku shi kuke goyon baya.
Shi za mu bi. Yes, ƙwarai da gaske.
To a yanzu haka jam'iyyar taku ana ganin ta faɗa tsaka mai wuya fa, musamman a nan jihar Kano. Rashin haɗin kan jagororin nan da ka lissafo cewar duk sun yarda da wannan tafiya taku. Amma ana ganin kawunan su ya rarrabu ta fuskar goyon bayan wane ne zai zama ɗan takarar gwamna a shekarar 2027 ɗin nan. Ƙalubale kamar ana fi nuna muku yatsa a matsayin ku na tafiyar matasa cewar ruhin samun gyara da saita alƙibla kamar nauyin a wuyan ku yake. Menene ta cewar ka game da wannan turka-turka ta rashin haɗin kan jagororin naku a wannan gwadabe?
Duk maƙiya ne suke wannan zancen. Babu wani zancen rashin haɗin kai a jam'iyyar APC. Ko cikakken haɗin kai ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Babu wani. Ka san dama
Wai buƙatar takarar.
A ita ta
Ana wasu suna goyon bayan cewar Gawuna Gara za a ci gaba da yi, wasu kuma suna cewa a'a, Barau za a yi.
Ai ita bari ka ji ɗan uwa Rano. Menene ma'anar demokradiyya?
Kowa ya zama yana da 'yanci.
A matsayinka kai ɗin nan yau ka ce za ka fito takara, ba wanda zai isa, ba wani doka da za ta hana ka ta ce ma cewar ba za ka yi takara ba, sai dai in baka cika sharaɗin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce sai ka yi kaza, sai ka kai shekara kaza, sai kana da ilimi kaza, sai baka da matsala kaza, sai baka taɓa shiga kotu ba, ba a taɓa irin wannan abubuwan.
In dai ka cika sharuɗa da ƙa'idoji.
In dai ka cika sharaɗa kuma kana da katin zama ɗan jam'iyya, ba wata doka da ce ba za ka yi takara, kuma ba wanda zai ce ba za ka yi takara.
Haka.
Haka ne.
To amma goyon bayan fa tsakanin jagororin wannan baka yadda ya raba kan wasu daga cikin jagororin ba?
Kwata-kwata ni ban yadda ba gaskiya.
Kar wani ya ce Unguwar Gina yana goce ƙoƙarin samar da maslaha ne a tsakanin jagororin. Ka ce kana goyon bayan wane ko kuma a'a rashin goyon bayan wane dan a ɗinke baraka. Baka jin cewar nauyi akan ku da yake ne sai ta alƙibla?
Ai ni ina da kusanci da su jagororin gaba ɗaya.
Gaba ɗayan su.
Da wanda suke takara da wanda ba sa takara da wanda suke su jagorori in sun shiga ɗaki kansa a haɗe yake. Mu ne yawanci Mabiya yawanci su ne in suka fito suke ta rigingimu.
Mabiya.
Amma kansa a haɗe yake. Kuma ni misali ina cikin wanda na san abubuwan da suka faru a baya. Ko ba haka ba?
Haka.
So harkar maganar fitar da ɗan takara ko zama gwamnan jihar Kano, wanne tunda ba wanda ya agreement da Ubangiji cewar ma sai ya zama gwamna.
Sosai.
Babu, ba kuma wani duk Sai Allah ya gani.
Kaiwa goben ma sai Allah ya yarda.
So ba wani abu ne na agreement ba, abu ne na lokaci. Idan Allah ya kai mu lokacin, wanda duk Allah ya kaddara shi zai jagoranta ko shi zai zama ɗan takarar gwamna, Allah zai bayyana kayansa. Amma in ka ce wani ko wance ko sai wani ko sai makamancin haka, shikenan, ai ba agreement ba ne. Ba wanda ya san zai kai gobe.
To mu kalli ruhin jam'iyyar taku tun daga matakin ƙasa har zuwa ita jihar Kano.
Ana ganin APC nan ta yi wa al'umma laifuffuka kala-kala, al'umma sun ƙara faɗawa cikin ƙangi na talauci da babu ƙaƙanika yi. Da yawa sun yi fushi, suna ganin ba lallai fa su sake ba ku ƙuri'a ba idan lokacin zaɓe ya yi. Yaya za ku tunkari wannan ƙalubale?
Wato ita lokacin da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, Najeriya tana cikin wani yanayi mara daɗi wanda ta kai ta kawo, ba dan Allah ya kawo shi ba, albashi wanda mafi yawancin 'yan Najeriya da albashi suka dogara, da albashin ma ba zai bi ba. Lokacin tattalin arzikin ƙasa.
Ma'aikata dai, ba 'yan Najeriya ba ko?
To ai idan ka ɗauko ma'aikaci, ma'aikatan nan da kake gani, idan ka biya ma'aikaci albashi, ina za shi?
Zai je kasuwa ko?
To ina ne ruhin samun kuɗin na farko? Ai daga wurin ma'aikaci ne. Ai sai ya samu tukunna zai tafi kasuwar. In ya tafi kasuwar, ya kuma koma gurin gwamnati kuɗin, sannan ya dawo gurin. Ai haka channel ɗin suke.
Juyawar tattalin arziki.
Ai Juyawar ciki na ake. To idan kuma ƙasa ba ta da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, to komai ba zai yi daɗi ba, kuma komai ba zai tafi yadda ya kamata ba. Amma ka ga yanzu jihohi da suka fi kusanci da al'umma, ƙananan hukumomi da suka fi kusanci da al'umma, za su samar da abubuwan more rayuwa, za su rage raɗaɗin abubuwa da yawa, wallau abin da ya shafi harkar lafiya, a samar da abubuwa masu sauƙi, a samar da komai, walau abin da ya shafi harkar karatu, a samar da komai yadda zai kasance sauƙi. An ba su wadatattun kuɗi.
Na'am. Na'am.
Local government an ba su wadatattun kuɗin da za su iya gudanar da duk abin da ya shafi taimakon al'umma, ko kuma a'a, samar da abubuwan da zai sa al'umma su ji daɗi. Jihohi an ba su cikakkun kuɗi, maimakon da kuɗin suna zirarewa wani gurin, to an mai da kuɗin ga al'umma.
Eh, amma ka yarda kuɗin yana zuwa gurin al'umma?
Eh, to gaskiya wannan ba za ka ce laifi na shugaban ƙasa ba ne, tunda shi shugaban ƙasa ya bayar.
Eh, to amma gwamnonin nan an daɗe ana yin zargin su cewar in an ba su, ba sa yin amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ta dace har ya je gurin talakawan nan.
To kaga yanzu wannan su 'yan ƙasa su za su yi hukunci, za su yi gwamnoni da 'yan majalisu da waye hukunci, cewar ka zo za ina kuɗaɗen da aka bamu, muna da local government, ka zo an ba mu kaza daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ina suke?
To amma tun farko me yasa shugaban ƙasa zai janye tallafin man fetur, wanda shine sila na jefa ɗan Najeriya a wannan kangi? A matsayin ku na masu kusanci da su, ba ku iya ba su shawarwari ne ko kuma haska masa halin da al'umma suke ciki, ko za su iya shiga ba?
Shi shugaban ƙasa, dalilai da dama wanda ba na so in shiga cikin wannan magana sosai, amma na san cewar dalilai da dama shugaban ƙasa ya sa aka janye wannan
tallafi,
shirin tallafin ba da tallafi na man fetur. Kuma wanda idan za ka iya tunawa, akwai shugabanni da dama wanda suka fito suka bayyana cewar cire man fetur zai kawo alfano da ci gaban tattalin arzikin ƙasa, wanda ba zan manta ba, akwai lokacin da shi a tsohon sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
A tsohon sarki ne?
Eh. Ya yi bayanai da dama na cewar da cire man fetur, akwai yana wannan kuɗaɗen suna ana wasu ne daban suke amfanarsa, wasu kalilan ne 'yan Najeriya.
alfanun da ke tattare da da cire tallafi.
So, amma cire wannan tallafin a bawa jihohi da ƙananan hukumomi dama na kuɗaɗen zai fi fiye da bari a can. Kuma abin da ya faɗa da masana da yawa, wannan dalilai na ɗaya cikin dalilan da ya sa shi shugaban ƙasa.
Amma su 'yan Najeriya ba su ga hakan a ƙasa ba. Cewa suka yi an ƙara jefa su kawai a ƙangin talauci.
Eh, to ai ka san duk lokacin da za ka yi policy, kai a matsayin ga na wanda daidai gwargwado kana da ilimi na wayewar rayuwa, duk lokacin da za ka yi sa za ka yi abin nan ɗin initiating policy,
Duk lokacin da za a ɗabbaka wata manufa.
Wata manufa, to dole sai an sha wahala. To amma Hankali yanzu kaga ana fita daga wannan yanayi da ba don komai ba, a baya kana siyan buhun shinkafa kusan ₦100,000 da wani abu. To amma yanzu kayan abinci ai kaga suna ta saukowa, wanda yake kayan abincin nan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wa al'umma shiga matsalar rayuwa. Sannan akwai tsari na yawan buƙatar shi kansa man domin dakon ababen hawa, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa jama'a suka shiga cikin wani rayuwa. To sakamakon fito da wannan tsari mai amfani motoci masu amfani da iskar gas wanda ake kira CNG, shi ma wani tsari ne to wanda da yawa da kuma electric.
CNG.
To kasan tsari ne da ƙasashen duniya suke amfani da irin wannan tsarikar, wanda da yawa shi sa zaka ga su sun wuce wannan matsatsalar da muke ciki. Tunda abu ne da farko dama sai an sha wahala, amma a hankali a hankali gashi yanzu muna ganin alfano, kayan abinci suna sauka. To a tafi a tafi a tafi za a ga harkokin sufurin ma sun canja, tunda ai
Amma har yanzu ba a koma kamar kwatankwacin lokacin da kuka karɓi ƙasar ba a ƙarƙashin shi Bola Ahmed Tinubu.
Kamar ya?
Sauƙin rayuwar har yanzu bai kai dai lokacin da ya karɓi ƙasar ba ai.
Eh, to ai kamar abin da nake gaya maka, shin da aka janye man fetur ɗin nan, wani alfanu ne a baya?
To A baya da aka janye ba a samu wani alfanu ba?
Kafin a janye. Ai a baya shine nace to ba buƙatar al'umma din da ta janyo aka ce menene da menene a baya. Ina so ka yi min bayani ne ai.
A'a, ai abin da al'umma suke cewa kamar kun zo kun same su da karaya ɗaya ne, kun ƙara musu guda uku. Yanzu sai kuka sauƙaƙe musu guda biyu, sai ya zama saura karaya biyu.
Yau.
Kaga tunda ba ku mai da su asalin inda suke ba, kaga ba za su ce an samu sauƙi ba.
Ai sai ka ce cewar yau kaza da kaza da kaza, ka gane ai. Yanzu idan ka ɗauko kamar yadda na gaya maka, ai abin da ya fi al'umma musamman wanda suke ƙasa, ai buƙatunsu da suke da shi da ya shafi alaƙar wannan janye man fetur, ai bai wuce zirga-zirgar su ta yau da kullum ba, da kuma abincin da za a samu a ci, da kuma asibiti da za a je, da kuma ilimin yaransu. Haka ne?
Haka.
To idan da akwai shugabanci na gari ga cikin musamman mataki na ƙananan hukumomi da gwamnoni, to kaga ka ɗauke musu abu guda biyu, harkar ilimi da harkar lafiya, because an turo da kuɗin ta inda za a yi amfani da shi. Kaga ya kamata a ce sun samu raɗaɗi ta wannan ɓangaren. Harkar ta ababen hawa yau da kullum, wannan tsari ne da lokaci ɗaya ba za ka iya cewa an samu raɗaɗi a wannan ba, sai a hankali. Amma yanzu kai ma wanda ka sani da yawa za ka ga mutanenmu sun daina amfani da mashin, babur wanda ake kiransa a Hausance babur, sun koma electric wanda ke mai amfani da batir, ba ruwanka da siyan mai. To kafin al'umma duk daman duk lokacin da ka zo da tsari kan al'umma
su karɓa a saba da shi.
Karɓa, ai dole sai an sha wahala. Ko karaya kai kan ka warke an gyara ka rana, ai kan ka warke sai ka sha wahala. Amma a hankali a hankali harkar abinci kuma ya sauko, wanda kuma kai shaida dai ka sani a matsayin ka na magidanci, ka san wannan harkar ta sauko. To shi ma harkokin duk da ka sani akwai buƙatar su gwamnoni su gane cewar dalilan da yasa shugaban ƙasa ya cire man harkar tallafin man fetur, kuma domin su samu cikakkun kuɗaɗen da
za a yi wa al'umma hidima.
Za su ji daɗi fiye da lokacin da ma ake biyan kuɗin tallafin man fetur. In suna da wadataccen kuɗi, ai mutum ya zo, ai matsalar cewar ba ka zo da harkar kuɗi, rashin lafiya za ka tafi asibiti. To ka je asibiti ka samu cikakkiyar kula, ka samu cikakken abin nan treatment da babu maganar wani abu da zaka kashe na kuɗi, ai ka gaji daɗi. Ka je makaranta yara suka samu cikakken ilimi, babu magana sai ka kashe kaza, ai kaga an ji daɗi.
To yanzu da kuke tunanin cewar shugaban ƙasa yana sako waɗannan kuɗaɗe, da yawa gwamnoni kuma ana zargin ba sa amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ta dace har talaka ya ji sauƙin. Ta ina kuke tsammanin samun kuma ƙuri'un talakawa idan zaɓe ya zagayo?
To ai ƙofa ce a buɗe cewar doka ta ba da dama cewar duk 'yan jihar da suke da buƙatar su san nawa gwamnatin jihar, tunda ai constitution ne, kuma dole ba yadda za ka ce misali kudu ƙungiyar ci gaban matasa waye da sauransu ko ƙungiyar kaza na ba an turo kuɗi daga federal government, ai ba zai yiwu ba. Ai doka ce. To amma suna da dama su rubuta takarda Office of Accountant General of the Federation, nawa aka ba jihar Kano. Suna da wannan damar su ci. Suna da damar da za su rubuta takarda zuwa gurin gwamna ya yi bayani, tunda zaɓar sa aka yi, Ya ka kashe kuɗin da ka karɓo wannan na al'umma? Duka ai irin guraren da aka ci gaba da haka ake. Cewar ta yaya aka kashe kuɗaɗen mu. Tunda an ba da
Saboda haka ku dai jifan ya tsallake kanku ya faɗa kan gwamnoni kenan.
Ya yi mana.
To shi yasa na ce a hakan kana ganin kuma talakawa za su yarda su ce to bari su ƙara zaɓar ku?
Za su zaɓi mu mana. To ai sun san mun fitar da to ba sai da kuɗi za a yi aikin ba. To ai shi shugaban ƙasa ya bayar. Kaga alhakin 'yan jiha da su kuma su fito su ce ina kuɗin su, me aka yi da kuɗin su.
To ina ka ajiye yunkurin da jagororin hamayya suke yi ga jam'iyyar ADC ta yi yunkuru suna son za su kifar da ku a gadon mulki?
A wannan su ma a hargitse suke ba.
Kamar ya a hargitse?
To me ka gani?
ADC?
A'a. Sai ga idan wadda ƙungiya ce har yanzu ba ta ba structure fa ma.
A ADC?
Ƙwarai ku, tana ina?
Ba su ba ku dai tsoro ba kenan.
A'a, ba wani tsoron mai alaji da ba su da structure ma.
To ko dai kuna murna ne saboda kun asasa rigingimu a jam'iyyun hamayya, ana ganin duk kun hana su zaman lafiya?
Ba wata haddasa rigima, su suka haddasa kansu.
Ta yaya?
To yanzu ba ga rigingimun da suke faruwa a jam'iyyar PDP ba? Cewar su gwamnoni sun zo sun ce ga wanda suke so ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa. Wasu kuma sun zo daga arewa maso yamma, muke kira gabas yamma na, sun zo su ma sun taru kuma sun yi press conference, sun yi kiran 'yan jarida, sun kira 'yan jarida, sun bayanai cewar su ko ba su yarda da wancan tsarin ba. Duk da cewar daga jihar su, daga ɓangaren su ya
Ta ai duk wannan rikicin ana zargin Wike da kuka ɗauko kuka ba wa minista shi yake assasa yawa a cikin jam'iyyar.
Ya Wike kamar yaya?
Eh.
To me ya haɗa Wike da wa'ancan rigingimu? Ba ruwansa da shi ai.
Ba ruwansa da rigingimu.
Ai duk wa'annan da na gaya ba wasu wanda suke da alaka ma da Wike. Ai ba wanda suke ma da alaka da Wike.
Saboda haka dai a gurinka ba jam'iyyar ku ce kanwa uwar gami a wancan rikice-rikice ba.
Ba ruwan su jam'iyya su suka sa ainihin aka ce yau a matsayin Wike ba shine shugaban jam'iyya ba ba na farko kenan. Baya cikin National Working Committees, wato masu ruwa da tsaki, baya cikin jagorori.
Amma a baya bayan nan yayi magana cewar in dai aka gudanar da wannan taro babu sanin sa, bayan kasancewarsa tsohon gwamna ne kuma jagora a jam'iyyar, shi ma jam'iyyar ba za ta zauna lafiya ba. Duk wannan ba alama ce ta cewar yana yi muku aiki ba?
To yanzu misali idan su suna da shugabanci jajirtacce kuma su kansu a haɗe yake, wani mutum da ya isa ya watsa musu jam'iyyar ne?
To ko raba kawunan su kenan.
A'a, su sun raba kansu ne.
Da kansu.
Mu jam'iyyar mu ƙofar mu a buɗe take. Mu karɓi duk mai son ci gaba. Kana ganin aƙalla cikin ko lokacin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana shugabancin jam'iyya, ai kaga mun karɓi gwamnan jihar Akwa Ibom, mun karɓi gwamnan jihar Delta, mun zo mun yi zaɓe, mun ci zaɓe a jihar Ondo, mun ci zaɓe a jihar Kogi, mun ci zaɓe a jihar Edo, duka wannan lokacin ne. Sannan daga wannan lokacin zuwa yanzu gwamnan jihar Enugu ya dawo jam'iyyar APC. Sannan akwai gwamnoni da yawa ma da su ma suke da sha'awar su zo su ga sun ji wannan. 'Yan majalisar tarayya kuwa ba za su irgu ba, 'yan majalisar jiha ba za su irgu ba, sanatoci, 'yan majalisar dattijai ba za su irgu ba, duka cikin wannan jam'iyyar. Kuma tsare-tsare ne suka fahimci cewar ba wata jam'iyya da take da alaƙa da al'umma wadda za ta kawo ci gaba ko kuma take ƙoƙarin samar da abubuwan da za su ɗorar da tafiyar Najeriya da daidaiton Najeriya irin jam'iyyar APC.
Su wannan shi ke baku ƙwarin gwiwa cewar za ku kai labari a 2020.
Da Ubangiji.
To mu dawo jihar Kano, unguwar Gini. A baya baya na akwai ƙalubale da aka yi ga gwamnati da ke mulki, gwamnatin Kwankwasiya kenan, ƙarƙashin ofishin DG Protocol, wanda za mu iya cewa aikin wannan ofishi kwatankwacin irin nauyin da ka riƙe ne a baya lokacin da kana tare da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. An zargi batan waɗansu kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba, a yayin da suka kuma yi zargi cewar a lokacin ku an ɓarnatar da kuɗaɗe ninkin ba ninkin ire-iren waɗannan. Menene abin da zaka iya cewa game da wannan ƙalubale da suka yi muku?
A dai wannan lokaci na fito na ba da amsa akan Wanda wannan zargi da suke mana. Tunda lokacin da suka bayyana, gwamnatin jihar Kano gaba ɗayanta ma bata samu kuɗi da take samu daga asusun gwamnatin Najeriya da ya kai wannan adadin ba.
Gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya ma bata samu ba. Sannan kuma tunda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna, ba a taɓa kashe wannan kuɗin a wannan hukumar ba ma na tsawon shekara 8. To maybe ko lissafinsu suka ɗauko suka manta, sai suka jibga mana. Eh, ina zaton abin da suka yi kenan. Kuma an fito dai an musu bayani cewar abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma ba haka lissafin su yake ba. Ina kyautata lissafin su ne, tunda su suke da wannan kuɗaɗen. Mu da muka yi gwamnati ai babu wannan kuɗaɗen, domin lokacin ma ba a cire tallafin man fetur ba. To ko su yanzu an cire tallafin man fetur, ruwan kuɗi ne birjik suke yake dira cikin account ɗinsu. To kaga za su yi yadda abin da suke so su yi da wannan kuɗaɗen.
Kenan rataya muku jakar tsaba suke sanyi kake so ka ce ku dai?
Eh, to ai to ina ai abu ne a bayyane. A wannan lokacin ma gwamnatin jihar a daidai wannan watannin kuɗaɗen da suka ce an kashe bata samu wannan kuɗaɗen ba gaba ɗaya. Wanda idan misali a daidai a lokacin idan aka zo idan aka a kuɗin da gwamnatin jihar ta samu, idan aka biya albashi, sannan aka biya abin da ake kiransa overhead cost, sannan aka zo aka biya irin kuɗin su annual da irin abin da ya shafi harkar security da sauran nauyace-nauyace, nauyi-nauyi da yake kan gwamnati, za ka ga abin da yake ragewa baya wuce naira miliyan 300. To wannan miliyan 300 ta ragu da abin da aka samu from internal generated IGR daga revenue, to da shi ake haɗawa irin ayyukan da aka bayar na yau da kullum, walau harkar titi ne, walau harkar yin shan ruwa ne, walau harkar asibiti ne da makamancin haka. Da wannan 'yan ragowar kuɗin da abin da aka samu a revenue, da shi fa ake ɗauka ma a ci gaba da ayyukan yau da kullum. Amma zunzurutun kuɗin ma da ake samu daga federation account a wannan lokacin, wallahi sai ka ga an aka gama komai aka ga biya. Dan shi da zarar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da zarar albashi, da zarar an samu wannan kuɗin, abu na farko da yake yi ko ya tambaya, to an samu kuɗi aka yi, to shikenan a ware albashi. Shine abinsa, shine muhimmancinsa da farko.
Ya ba wa albashin ma'aikata muhimmanci.
Ai tun da ya hau gwamnati har ya gama ba a samu matsala albashi.
Na'am. To amma an zargi gwamnatin nan taku da barnar dukiyar al'umma a jihar Kano. Zargi na yanke-yanken filaye da makarantu ba bisa ka'ida ba. Sun ce ku ne ma kuka lalata jihar Kano. Me za ka ce aka?
Dan Rano, a tarihin Kano Kwankwaso ne ya fara yanka makarantu, Kwankwaso ne ya fara yanka makabartu, Kwankwaso ne ya fara yanka a wurare duk da kake gani daban-daban. To in ma mun yi shi muka kwaikwaya.
Oh. To kwaikwayarsa kuka yi. To wace ce hujjar da za ku iya bayarwa cewar ga guri kaza da guri kaza da ya yanka lokacinsa?
Ai gurin da Kwankwaso yanka ai yana da yawa, Malam Dan Uwaro. Ai na fara irga masu ba za su irgu ba. Ko in fara?
Eh, fara mana, ai dama al'umma suna jin ka, ai ya kamata a ce an ba su misali.
Ga jikin Polytechnic ta kan titin Ɗorayi. Ɗaya kenan. Idan ka tafi jikin Bayero University kan titin Gwarzo Road, biyu kenan. Idan ka to a quarters ɗin na WTC, wanda in ka to wajen ƙofar Duka Wuya, in ka zo T junction ɗin da zai kai ka makabartar Goron Dutse, wannan shagunan na Shopwell da waye da su, wannan duk Kwankwaso ne yanka sai.
Na'am. To kenan ba kanku farau ba.
A to kuma idan ka to kan Zoo Road, shaguna nan jikin hanyar nan da za ta kai ka masallacin Murtala, duk Kwankwaso ne yanka. In ka ɗauko gidan zoo gaba ɗaya da aka kewaye ta daga shagunan, ai duk Kwankwaso ne. To abu ne da mutane Ba sa bin bibiyar tarihi ko makamancin haka.
Eh, to amma kai ka gamsu hakan din abu ne mai kyau, yanke-yanken?
Eh to, gaskiya duk tsarin da zai kasance zai kawo ci gaban al'umma, to yana da kyau in an yi shi. Duk abin da kuma zai kasance akwai wuraren da yana da muhimmanci yanka wurin, saboda in ka ga akwai wuraren da zaka ga cewar yanka sun zai kawo a samar da security da zaman lafiya na gurin, saboda wasu suna zama wa yana zama wa wani maɓoya ga ɓata gari. To akwai wurin wuraren da yawa, kuma yawanci zaka ga tunda na shiga system ɗin nan na gani, zaka ga kaga yanzu akwai makarantar da na san kaga da PTA da ko ya sunan ɗaya yayin ragowar ne, sunan ɗaya ne na manta, wanda suke dai da iyayen yara da PTA da waye ake cewa haka.
Ƙungiyar iyayen yara da malamai.
Eh, da shugabannin da komai. Su suka rubuto takarda, suka kawo, suka yi hotuna da supporting document, ka gane, da yadda ajujuwan suka yi, da yadda ake shiga ɓata gari suke kwana, da yadda suke shaye-shaye, da yadda ma suka ƙona, da yadda zaka ga wurin ga abubuwan shaye-shayen su da makamantan haka da yawa. suka rubuto, suka ce dan Allah dan Annabi abin da suke so gwamnati ta kewaye shi da shaguna.
Suka ɗau hotuna suka
Sannan an kewaye shi da shaguna, a bawa makaranta wasu shagunan, makaranta ta dinga amfani da shi a matsayin cewar za ta samu wani ɗan revenue da in wani gyaran siyan can ko makamancin haka za ta yi amfani da shi. Sannan su ma wannan PTA din a basu wannan. Akwai, na manta sunan ɗaya organ ɗin da suka faɗa, wallahi su ma a basu. Ni suka samu ina office ba, suka ce da Allah suna neman audience da gwamna, suna so su yi briefing ɗinsu, amma ga buƙatar su. To yawanci irin wannan guraren da kaga an yanka, most of guraren nan Bukatu ne da jama'a suka zo da shi cewar muna so a yi mana kaza saboda kaza.
Bukatun jama'a ne.
Wallahi ne suka samu. Allah ji kansa, wani ɗan dakata ne, na manta sunansa wallahi, shi ya zo ya same ni, ya zo da rubuce-rubuce komai da komai, ya mun bayani. Nan take na kai shi gurin chief of staff, ya yi chief of staff bayani. To ban sani ba daga baya ko Allah ya kaddara an yi ba a yi ba. Wallahi Allahu a wannan lokacin.
To na ɗan koma baya da kai kaɗan. Shi wannan batu na nauyi da ya shafi ofishin da ka riƙe a baya, protocol. Wai menene nauye-nauye da ya shafi wannan ofishi naka ne da ya kamata a ce jama'a sun sani?
To, shi na farko ofis ɗin nan shi yake da alhakin karɓar duk wani baƙo da zai zo fadar gidan gwamnati. Daga kowace ƙasa zai zo a duniya.
In dai bakon gwamna ne.
In dai ba shine zai zo fadar gwamnati a ce. Ɗaya kenan. Sannan wannan ofis ɗin shi yake da alhakin tsara da shirya duk inda gwamna zai je a duniya.
Na'am. Tafiye-tafiye.
Ko ina zai je. Idan gwamna zai je London, alhakin ofis ɗin nan ne. Idan gwamna Rana zai je, alhakinsu ne. Idan gwamna Zamfara zai je, alhakinsu ne. In gwamna Kenya zai je, duka alhakin wannan ofis ɗin ne.
Na'am. A cikin yanayin gudanar da aikin wannan ofishi naka, ba wani abu da yake haifar da
Sannan wannan ofis ɗin shi yake da alhakin duk wata liyafa da za a yi, walau ta dare, kowace iri ce, to wannan ofis ɗin shi yake da alhakin Ya shirya, ya tsara.
shiryawa. Na'am. Babu wani abu na cin karo da juna ta fuskar gudanar da aikin wannan ofishi da kuma sauran mukamai da gwamnati take nadawa a gidan gwamnati?
Babu.
Na'am.
Ai gidan gwamnati, kamar lokacin da muka yi gwamnati, akwai a three directorate. Akwai protocol directorate, akwai special services directorate, sannan kuma akwai policy and administration directorate. Wa'annan kuma duka wa'annan suna gidan gwamnati ne, wanda suna ƙarƙashin kulawa ta chief of staff.
Shugaban ma'aikata.
Shugaban ma'aikata.
Na'am. To ta ɓangaren abin da ya shafi mulkin da ake yanzu. Kuna yin mafarki na karɓar jihar Kano, don a gurinsa sun ce mafarki kuke yi. Kano ta Kwankwasa ce ko ta Kwankwasiya ce? Me kuka taka da tunanin cewar za ku iya karɓar Kano a 2027?
To, kasan shi Duk lokacin da aka ce yau kana mulki, ba za ka gano kurakuranka da laifukanka ba sai ranar da al'umma suka yi ma hukunci, shine na zaɓe. To yanzu daman za su yi ta ikirarin wannan saboda idansu zai rufe, ba za su gano laifukansu ba. Mu kuma da al'umma mun riga mun gano laifukansu da yawa. To jira muke lokaci yayi mu haɗu mu da al'umma mu yanke musu hukunci su koma gidan jiya.
Waɗanne laifuka kuka gano ku da al'umma?
Ai su sai al'umma, ai laifukan su a bayyane yake.
To ai cewa suke yi ne ku ba ku da bakin magana in dai za a yi maganar matsala ko laifi a cikin sha'anin mulki.
Kamar yaya?
Tunda su sun zo su tsaftace jihar Kano, suna ganin ku ne kuka yi wa jihar Kano illar da wataƙila har ma a koma ga Allah ba lallai a iya magance ta ba.
To kamar wace illa?
Yanzu illar da ta shafi zargin tattalin arziki da cin hanci da rashawa da kuma waɗancan yanke-yanke, duk ba abubuwa ne masu girma.
Kai yanzu kwanan nan ka fito fa. Me ya kai ka can? Me ya dalilan da ya kai ka can? Eh?
Ya kai ni ina?
Ya kai ka aka samu hatsaniya.
To wannan ai sha'anin aiki ne daban.
To ai bari in gaya ma. Kar ka manta. Daga cikin mu babu wani mutum da ya fita wanda yake cikakken ɗan siyasa da yake tare da al'umma ya koma wurinsu. Na farko, Sanata Kawu Abdulrahman Kawu Sumaila ya bar cikinsu saboda rashin tsari, ya da tsarin. Na biyu, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum ya bar cikinsu ya dawo cikin. Na uku, Honorable Abdullahi Sani Rogo ya bar cikinsu ya dawo cikinmu. Na huɗu, Honorable Badamasi Ayuba, tsohon ɗan majalisa kuma wanda ya musu takara a Ɗanbatta Makoda, ya bar tsarinsu ya da tsarin. Na biyu, na biyar ɗinsu, Ali Madaki ya bar tsarin Kwankwasiya kuma yana nan kuma namu ne shi.
Eh, amma bai shigo cikin ku ba.
Bai shigo, amma dai namu ne shi. Ya baranta kansa daga duk wani tsari na Kwankwasiya. Sannan ka ɗauko wannan ka ajiye. Shi kansa jagoran tabbatar da gwamnatin nasu, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, tsohon sakataren gwamnatinsu ne, ya bi tsarin su ya da tsarin. Kwamishinan sufuri Muhammad Dugwal ya bi tsarin su ya da tsarin. Kwamishinan raya karkara da birane Abbas Sani Abbas Gwale ya da tsarin su ya da.
Sani Abbas.
Dinga lissafo maka ba za su irgo. Kuma waɗannan ba su ne jigo har aka samu suka samu wannan nasarar tasu ba. To sun da tsarin mu, sun gane cewa tsarin mu shine tsari tabbatacce, shine tsari.
To ai al'umma suna ganin duk buƙata ce, kuma sannan kamar sun ci moriyar ganga ne sun yada koranta.
Wani irin? Ai su ba buƙata ce da su ba.
Su suwa?
Su din, su yan wanda suke cikin gwamnatin. Eh.
To amma su ana ganin tsarin wannan batu da ake zargin butulci, kana ganin abu ne mai kyau a siyasance?
Kamar ya Butulci?
Ga inda aka yi muku riga da wando kuka samu dama.
Su ba su yi musu rigar ba ne?
To. Saboda haka yanzu wannan canjin shekar da suka yi
Ai babu su din ma zaɓen da ba su ci shi ba. Ai su ne ma ya kamata su ce su sun musu butulci, saboda sun zo da tsare-tsare da taimako da shiri daban, sun kai ga nasara. Ai duk mutumin da ya zo kuka haɗu kuka kai ba samu nasara, ai ba za ka ce maka yi butulci ba. Yes, ba butulci a tsarin su. Ba wasu mai bai butulci ba. Duka. In ka ji duk masu haushi ne suke faɗin wannan zancen butulci.
Saboda haka a gurin ku, ku ne da nasara.
Da yarda Ubangiji.
Kamar Adam Muktar Unguwar Gini, lokacin mu ya kusan karewa. Menene muhimmin sako da kake jin ya kamata al'umma su sani, musamman wanda wata ban tambaye ka ba?
To ni farko ina so al'umma su ci gaba da yi wa ƙasanmu da jihanmu addu'a. Allah Ubangiji ya samar da zaman lafiya da ɗorewar tattalin arzikin ƙasa. Abubuwan da ya dame mu ba wani mai maganinsa sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu a kanmu muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala laifuka, to ka yadda akan kanka ka guji duk laifukan da za ka ɓata Ubangiji. Ka sadaukar da kanka ga Allah Subhanahu wa ta'ala domin a samu nasara da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muna kira ga 'yan jam'iyyar APC, ci gaba da zama lafiya, ci gaba da addu'o'i domin maganin waɗanda ake so a yi amfani da su A samar da rashin zaman lafiya a jam'iyyar APC. Wannan shine fata na ga 'yan jam'iyya, wannan kuma shine fata na ga al'ummar jihar Kano. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum. To masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu na wannan mako, Comrade kuma Alhaji ko Honorable Adamu Muktar Unguwar Gini. A tsohon babban mashawarci na musamman ga tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan sha'ani na karɓar baki da tsare-tsare a gidan gwamnati, wato protocol kenan. Kuma yanzu haka shugaba na jiha, state chairman na gamayyar ƙungiyoyin matasan jam'iyyar APC na jihar Kano. Mun gode ƙwarai da gaske, Unguwar Gini, Allah ya mai da ka gida lafiya. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.